المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ko dare na Litinin a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantar bid'o'i da shirka da miyagun ayyuka. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci, muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ɗora masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Masu taimaka masa a matakai daban-daban, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari da sauran dukkan hanya ta taimako, muna addu'a Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To muna addu'a, yau 5 ga watan Almuharram 1442 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 14, 24 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Allah taimake mu. To ga mu cikin wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Malam ya ce ya yi tafsirin nan ne don jawo hankula zuwa ga ma'anonin Alkur'ani a lokacin da ake tafsiri iri-iri wanda tatsuniyoyi suke shigowa ciki da kuma ba da dariya, ai ta dariya a gun tafsiri, babu tunanin mai Allah ya faɗa, ai ta yin ba'a, ana dariya, ana shewa. To malam ya ce na yi tafsirin nan ne don saboda maganin irin waɗannan. Allah ya ba mu ikon fahimta. To muna cikin Suratul Jafiya, da yardar Allah aya ta 24. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayanin halittar sama da ƙasa, cewa ya halicci sama da ƙasa ne da abu mallakarsa, don ya nuna mana yalwatar abin da ya mallaka. Walillahi almathalu. Idan ɗan adam ya mallaki abu da yawa, sai ka ga an ce can haka ma nasa ne, can haka ma nasa ne, can haka ma nasa ne, haka ne? To Allah subhanahu wata'ala da ya yi sama da ƙasa, kaga ba abin da ba nasa ba kenan. Dama daga sama sai ƙasa, sai abin da yake tsakaninsu. Ga mu nan, ɗan adam, aljanu, mala'iku, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, gashi nan duk bayin Allah ne kuma mallakarsa. To bayan ya yi wannan bayani, ya yi tambaya ta ba don a ba da amsa ba, wanda ya ɗauki son zuciyarsa ya zama ita ce Allahnsa. Kaga ashe ba gunki da ake iya gani kawai ake riko ya zama Allah ba, har ma da abin da ba a gani. Son zuciya abu ne wanda ba hissi ba, ba ka iya taɓa shi ko ka shaƙe shi ko kuma ka ji shi da kunne. A'a, wani abu ne na ma'ana, kamar ka ce haske, kamar ka ce iska, abu ne na ma'ana. Ka ce ilimi, ina ilimi yake? Baƙi ne ko fari ko dogo ko gajere? Ilimi. To haka abubuwa irin waɗannan suke. To Allah subhanahu wata'ala ya ce tunda ya zaɓa wa kansa ɓata, daman kaga Allah ya ɓadda mutum shi ya zaɓa. Fa adallahu Allah ala ilmin kenan, bayan ya zaɓi ɓatan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce, na biyan ma mun yi?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
To. To, Allah subhanahu wata'ala ya ce, bayan ya yi maganar cewa waɗanda suka kafirta suna cewa wannan rayuwa ta duniya daga duniya sai Kaduna. In hiya eh? Eh, shine na lalle mun yi. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ana ce musu addahariyun, wai zamani ne yake komai. In kaga wani ya samu wani abu, zamani ne ya juyo. In ya rasa ma, zamani ne ya juyo. Wai don dai duk a kau da aiki daga Allah, wai ba shi yake yi ba. In aka mutu fa, suka ce in kaga an mutu, ran aka ciro aka sawa wanda aka haifa yau. Kaji ƙarya. In mun duba cikin littafai na zamani. Saboda haka irin waɗannan su ne addahariyun, waɗanda suke ganin nature, zamani ne yake juya komai. In mun duba cikin littafai za mu samu a cikin misali, in ka duba Mukhtasar Khalil da shuruh ɗinsa, za ka ga wannan aƙida kafirci ne. A ina za ka gani? A cikin fani ɗin, ba lawalin ba, a babin ridda akwai babin kafirci, kamar da akwai babin shiga musulunci, to akwai babin fita. Shi musulunci ana iya shiga, ana iya fita, da me? Da aiki ko da magana. Allah kiyaye mu. Saboda haka yadda da cewa tanasukul arwah kafirci ne. Allah ne mai juya komai. Wa idza tutula alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu a gare su, Qur'ani, addalla ala qudratina, wanda ayoyin suke nuna ikonmu, alal ba'fi, akan cewa za a tashi in an mutu, bayyinatin ay wadihatin halun, ma kana hujjatahum. To nan fa za a ba da yan nahawu, amma ba su yadda ba fa. Sun ba ana kada su ne? Ai ba a kada su. Ma kana alqawlu hujjatahum, saboda haka maganar su bata zama ba illa an qalu, sai dai su ce kawai itu bi aba'ina, ku zo da ubanninmu, in kuntum sadiqin, in kun kasance gaskiya kuke yi. Anna Nub'athu, cewa za a tada mu, wanda duk ya ce in an mutu za a tashi, to ya kawo ubanninmu su tashi mu gani. Ai kaka da kakanni kan ba sun mutu ba, to sai su ce to a zo da shi yanzu mu gani. In ba a zo da su, su ce to ƙarya ake yi. Allah ya sauwaƙe. Ai zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da yake annabin Allah ne, kuma ya zo da ‘yar ƙure wanda ba wadda isa ya ƙure shi. Da suka ce, da ya ce yana raya matattu, wa uhil mauta bi iznillah, ina raya matattu da izinin Allah. Sai suka nemi wani kabari da ya daɗe, daɗaɗɗen kabari wanda zai sha wuya kenan kafin ya raya, in yana in ya ce iya rayawa ba. Suka ce a tada wannan kabarin. Ya kabari ya tashi, aka yi magana da shi, suka fahimci hakan, ya koma ya mutu. Suka ce ƙarya ne, sihiri ne. Ƙwarai da gaske, ai ba yadda za a yi ba. Ka nemi abu da kanka a kawo maka ka ce to ƙarya ne. Allah ya sauwaƙe. Qulillahu yuhyikum.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة، ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qulillahu yuhyikum, ka ce musu Allah shine mai raya ku, hina kuntum nutafan, lokacin da kuka zama ɗigon maniyyi, har ya kai lokacin da kuka zama gudan jini, ya kai lokacin da kuka zama tsoka, ya kai lokacin da ya hura muku rai. Thumma yumitukum, kuma shine mai kashe ku, thumma yajma'ukum ahya'a, sannan in ya tashi ya tattara ku gaba ɗaya a raye. Yaushe? Ila yawmil qiyamati la raiba fi, ya tattaro ku ranar tashi alkiyama da babu kokonto a cikinta. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane, wa humul qa'iluna ma dhukira, su ne masu faɗan abin da aka ambata ɗin nan, la ya'lamun, ba sa yin sani, jahilai ne. Saboda haka idan aka ce mutum ya jahilci abu, to ya samu matsala. Ba abin da ya fi jahilci muni. Talauci wane jahilci? Jahilci wane talauci? Jahilci ya fi ciwo. Ciwo ne wanda ba abin da ke warkar da shi sai karatu. Shi yasa a ko a rayuwa irin ta yau, idan al'umma suna so, ana so a cuce su, sai hana su ilimi. Yadda ake yi kenan. In dai ana so a cuci al'umma, to sai a jahiltar da su. To yanzu a cuce su, ba za su gane ba. To amma in kaga ana ce a ba da ilimi, a karantar da al'umma, wannan ilimin fa kowane iri, da ilimin addini da na rayuwa, wallahi shi ne ya ce ina ce in ba haka ba ya shiga la'anta. Aya ce karara. Sheikh Ismail Idris, gaisuwar ƙarshe ta sallah da muka je muka same a Sunna Clinic, ya ce bayan ya yi bayanai masu yawa, ya ce to na ga malamai kun ƙi yin wa'azi a kan zakka, wai dan kuna tsoro kar a ce wai kuna so a baku ne, to in ba za ku yi ba ni zan yi. Malami ka ya ce Allah shiga, Allah huciran malam, a yi haƙuri za mu yi. Malami ka Allah ji kansa, muna da yawa lokacin. Ya ce za mu yi malam. Ya ce na gane kun yi wato kuna tsoro. Kuma anan muna mitin wata rana da malam Mika'ilu, ce malam a yi magana a kan zakka na. Ya ce to Mun ce za mu yi, amma ka san mutanen ne. Allah bai ka akwai tsoron zuciya. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. To ranar da yake tara ku ya ce,
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai bakwai, mulkin ƙasai bakwai, lillahi na Allah ne. Wa yawma taqumu sa'atu, kaga ranar da kiyama take tsayawa, yawma izin a wannan yini, yakhsaru al-mubtilun, masu barna za su yi hasara. Alkafirun su ne kafirai, ai yazharu khusranuhum, hasarar su za ta bayyana, bi an yasiru ila nar, za su tafi wuta. Akwai hasarar da ta wuce shiga wuta? Allah kiyaye mu da wuta. To mu je.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kulla ummatin, kai annabi sallallahu alaihi wasallam da mai karatu da mai sauraron karatu, zaka ga kowace al'umma ahala dinin, kowane ma'abucin addini zai ga ummatan, kulla ummatin, kowace al'umma Jafiya tana gugurfane ala rukab, akan gwiwawunsu ko gwiwoyinsu, ai mujtami'atan aw mujtama'atan, ko kuma sun haɗu za a gansu a haɗe a wuri guda, a haya da ransu, ko ba haka ba? Ala ko kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafin ta, kitabi a'maliha, littafin ayyukanta. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu al-yawma tujzauna, a yau ne ake muku sakayyar ma kuntum ta'malun, abinda kuka kasance kuna aikatawa, ai jaza'ahu, a yau ake muku sakamakon sa. Saboda haka idan an zo kowace al'umma tud'a ila kitabiha, ga littattafan an jere su, kowa za a zo a rataya masa a wuya. In an rataya a wuya a rufe, kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Shikenan za a rataya kowa littafinsa a wuya. Idan an rataya masa littafi a wuya, wa nukhrij lahu yawm alqiyamati, mu fitar masa shi ranar kiyama, yalqahu manshura, ya haɗu da shi a buɗe. Kun san kowane mutum sai ya zama baligi ake buɗe masa fayil na kyawawan ayyuka ko munana. Sai mai hankali mukallaf, wanda ba shi da hankali ba buɗe masa fayil ba. Saboda haka aikin marar hankali, in dukiyar al'umma ne ya ɓata, waliyansa su biya. Amma in ya yi saɓon Allah ba yi da zunubi, don ba yi da hankali. Amma in haƙƙin ɗan adam ne, to za a biya. Ina fata kuna ganewa. Shi yasa aka ce kowa ya lura da Mujibincin ko abin da yake jibinta, kar ya je ya yi ta'adi ya dawo kanka. Wai wata mata ce kwanan nan ta yanka kishiyarta da wuƙa, yankan rago, a wani gari a jihar Gombe. Kuna ji? Aka je wai sai aka auna, aka auna, aka auna, aka ce wai ba ta da hankali. To abin da ake tsoro nan gaba, abin da wasu mutane suke faɗa, kare likitoci su zama 'yan neman kuɗi su ma, ba neman lafiyar mutane ba. To kaga wannan inda su waɗannan waliyan matar da aka yanka, tunda musulmai ne, wacce ta yi kisan ma musulma ce, sai su dawo su ce to a yi ƙararsu a kotun musulunci. To mahaukaci ya yi kisan kai a musulunci a rubuce, idan mahaukaci ya yi kisan kai sai waliyansa su biya. Gobe ma ya sake, su bar shi ya sake, in an yadda mahaukaciyar ce. Idan suka biya miliyan 50 da wani abu, to kaga gobe ma ta yanka wata. Allah ya sauwaƙe. Diya kamila mana. Akwai wacce aka yanka fa da hankalinta kuma kashe ta aka yi. Diyar mace, baka san diyar mace ba rabin namiji ba? Sorry, tunda kun ce 50, 25 kenan. 25. Kun gane? Saboda haka Allah ya sauwaƙe. To an rataya mutum littafin aiki an ce ya karanta, zai kama karatun ko bai san alulan jaye ba a duniya. Komai shine Abu Jahal, shine sarkin jahilan duniya, sai ya yi karatu a ranar. Ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafi? Ya bayyana kowanne ƙarami da babba ya kiyaye. Kuma idan mutum ya ga mummunan aiki a littafinsa, rufewa zai iya ce lam uta kitabiya walam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Sai Allah ya ce mala'iku khuduhu fa ghulluhu, ku kama shi ku kukume shi. Allah kiyaye mu. Wanda kuma mutumin kirki ne, yayi karatu, yayi karatu, ya ce na je gun makaranta, na yi ibada, na yi kaza, na yi kaza, kyawawan ayyuka, ya za wato ya ta zana su iya karanta littafin. In ya fito ce jama'a ku ga littafi na, kowa ya gani. Eh, ya ce a karanta, ya ce ni na samu sakamako na. To ko ɗalibi a duniyar nan haka yake yi, in ka ga yana ɓoye result, to lambuta kitabi, ai haka ne zai ce shegun malamai azzalumai. Ni tunda na ga wani malami yana hararata na san kada ni zai yi, wai malamin ne baya son sa. Shi kuma al'adar malami in dai ya san me ya karatu, to wallahi mai ƙoƙari ko dan waye iya san mai ƙoƙari. Al'adar malami na kirki kenan, yana san mai ƙoƙari ko dan waye. Suwa? A'a, ai zan ce maka 100% ba a dannewa ne, amma dai mafi yawa laifin ba na malaman ba ne ai. Ɗalibin ka tsaya kai karatu, kai ba da haƙƙi yadda ya kamata, da yardar Allah ba za ka faɗi ba. Eh, ni dai ban taɓa faɗuwa ba, kuma dama ni alhamdulillah ba a yi ni don faɗuwa ba. Akwai wani muna tare da shi ya ce wayyo Allah kar in faɗi, ce haba malam, ya za ka zo nan ba abin da kake sai karatu, a baka kuɗi, a baka abinci sau uku, ɗakin shayi ya kusan masallacin nan, wallahi sai ka sako daga sama, hawa uku ne, ko ƙarfe nawa na dare sai ka sako ka tsiyayi shayi ka koma. Littafi kyauta, komai kyauta, ga pocket money.
Kuma wai kana tsoron faɗuwa, ya za ka yi ma ka yi tunanin faduwar? Wai shi wayyo Allah kar ya faɗi. Na ce to ni ka daina faɗan ma wannan kalmar faɗuwan. Allah kiyaye mu. Saboda haka faɗuwa ba kyau. Eh, Allah kiyaye mu.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Na'am.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Sai a ce haza kitabuna, wannan shine littafinmu, yantiqu alaikum bil haqq, yana furuci a kanku da gaskiya. Diwanul hafazati, wato kundin mala'iku masu kiyaye ayyuka. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. To su ne wannan kundin da suke shiftin aiki, su zo wannan in sun gama wannan su karɓa, su wannan su koma su kai result. To wannan shine littafin da za a yi da zai furuci da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, mu kuma mun kasance muna kwafar abin da kuka kasance kuna aikatawa. Istansakha kwafi, suna kwafa. Ai nuthabbitu wa nahfaz, suna tabbatar da shi kuma muna haddace shi. Fa amma alladhina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
To ga akasin waɗancan, fa amma alladhina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, sayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih, ubangijinsu zai shigar da su cikin rahamarsa, ai jannatihi, aljannasa. Zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul mubin. Wannan shine rabo a fili, albayyinu al-zahir, a fili kuma bayyananne. Wa amma alladhina kafaru.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Na'am. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suka kafira da fa yuqalu lahum, sai a ce musu, afalam takun ayati tutla alaikum, ayoyina ba su kasance ana karanta su a gare ku ba, fastakbartum, kuka yi girman kai, wa kuntum qauman mujrimin, kuka zama mutane masu laifi, alkafirina, masu kafirci, bi fi'likumul ma'asi, dan kuna aikata sabo, wa tastakbiruna, kuna girman kai, an takhda'u li shari'ati rabbikum, kuna girman kai kar ku kaskantar da kai ga shari'ar Ubangijinku. Ko fayujibuna bala, sai su amsa ce mu ne. Law kunna wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi sa'ir, sai su ce ai mu ne, da mun kasance muna ji ji na fahimta, ko kuma au naqilu ne, naqilu ne ko wannan din, naqilu ne wannan din, naqilu ne, amma ya tafi wani gu. Wa qalu law aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Naqilu ne, da mun kasance muna hankalta ko muna ji muna hankalta, da mun kasance cikin masu shigar wutar sa'ira ba. Sai Allah ya ce fa'atarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Ga sun yi furici da kansu, ba su da hankali a duniya, saboda haka sun faɗa da bakinsu. Sai Allah ce fasuhqan, nisanta ta tabbata daga rahama gawa li ashabi sa'ir, ga waɗanda za su shiga wutar sa'ira. Allah kiyaye mu. To mu je.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما
Daga cikin muhimmancin karanta wannan littafi akwai irin wannan gyare-gyare wanda baya ɗaukar wata fassara, aya ce ta ƙur'ani. Kowa in an ce a gyara ya yi ƙoƙari ya gyara, idan ba zai iya ba ya bayar a gyara masa. Ba dama mu bar wannan wuri haka, in ka bari ma da gangan ka yi laifi. Yawwa, saboda haka a gyara. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, lakum ayyuhal kuffar inna wa'da Allahi haqqo, idan aka ce musu alkawarin Allah gaskiya ne, bil ba'th, cewa za a tashi in an mutu, wasa'atu atiya ko wasa'atu la raiba fiha, ko aka ce kiyama fa ba kokonto a cikinta, qultum ma nadri masa'a, sai ku ce ba mu sani ba me kiyamar ma, inna zunnu illa zanna, ba komai muke zato ba face zace-zace. Ƙala Mubarrid, asluhu in nahanu illa na zunnu zanna, mu ba komai muke zato ba face zace-zace. Al-Mubarrid yana cikin malaman nahawun duniya a daular Abbasiyya, mutumin Basra ne, ƙasar Iraki, nahawiyun balaghiyun naqid. Annaqid shine mai naqdu, ilimi ne shi ma na sukan wanda za a soka da daidaita wanda za a daidaita. To shi Mubarrid yana ciki, a cikin bayanan nahawu za mu yi ta ganin ra'ayinsa. Na'am.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa ma nahnu bimustaqinin, za ce mu ba mu sakankance ba annaha atiyatun, cewa kiyaman mai zuwa ce, ba mu yadda da wannan ba. Wa badalahum sayyi'atu ma amilu, amma mugun aikin da suka aikata ya bayyana gare su, abin da suka aikata fi duniya, a duniya, ai jaza'uha, sakamakon ya bayyana. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi shine azabar Allah, to ya auku a kansu. Wakila.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila, sai a ce musu al-yawma, yau, nansakum, za mu manta da ku, ai natrukukum fin nar, za mu bar ku a wuta, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta wato saduwarku ta yau. Allah ya ce nansakum, Allah yana mantuwa? To wa ma kana rabbuka nasiya. To ya aka ce inna nansakum, inna nasinakum, nasinakum ne a nan din, nansakum ne a nan din. Saboda haka me hujja mushakala? Saboda su sun manta da saduwar wannan rana da za a yi. Saboda haka Allah ya amfani da kalmar nisyanuhum, ya ce shi ma haka. Ina fata ana ganewa, kamar da ake cewa kullum in Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, to mushakala ce. Sai Allah ya amfani da lafazi irin wanda suke yi, amma ba ma'anarsu ɗaya ba. Shine a nan malam ya ce maka kar ka fahimci nan sakum Allah ya manta, sai ya ce na turukukum fin nari. Ba mantawa yi ba, bar su yake a wutar. Ina fata kun gane jama'a. Amin amin. Sai ya ce kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, ay taraktumul amala li liqa'ihi, kamar yadda kuka bar aiki don saduwa da wannan gini. Wa ma'awakumun naru, Sakamakonku ko matattararku gaba ɗaya wuta ce. Wa malakum min nasirin, ba ku da mataimaka, ai mani'ina minha, waɗanda za su hana ai muku azabar wuta. Zalikum.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Na'am.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Zalikum, wancananku, bi annakum takhastum, bi annakum, domin ku, ittakhastum ayatin lahi huzuwa. Abin da yasa aka yi muku haka saboda kun riƙi ayoyin Allah abin izgili. Wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, hatta qultum, har kuka ce a duniya, la ba'atha wala hisaba, ba tashi ba hisabi. Wasa hula lakum tarku shari'atillahi, barin shari'ar Allah sai yayi sauƙi a gare ku. Wattiba'u ahwa'ikum, haka bin son zuciyarku shi ma yayi sauƙi a gare ku. Qala Allah ta'ala li bayani aqibatihim, Allah yayi bayanin ƙarshen su, ya ce fal yawma, a yau, la tukhrajuna, la yukhrajuna minha, ba a fidda ku daga wuta. Ai ahlul ahwa'i, ba a fidda masu son zuciya daga wuta. Bil bina'i lil maf'uli wa quri'a lil fa'ili, ai la yakhrujuna. An gane ko? Ko a ce la yukhrajuna, ba a fidda su, ko la yakhrujuna, ba sa fita, minha, minan nar, daga wuta. Wa ma lahum wala hum yusta'tabun, kuma ba za a nemi su dawo duniya ba bare su gyara aiki. Ɗaya fassarar kenan. Ɗaya fassarar kuma, ai la yutlabu minhum an yardaw rabbahum, ba za a nemi su yardar da ubangijinsu ba, bitaubati wa ta'a. A lahira an ga azaba a ce to ku tuba, Allah ya yarda da ku, ba za a yi wannan ba. Li'annahum ko li'annaha la tanfa'uhum yawma idhin, a wannan lokaci su nemi yardar da Allah ma ba zai amfane su ba. Thumma khatama ta'ala surata bi qawlihi. Zan ga muka lasa.
ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Mu je.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sannan Allah subhanahu wata'ala ya cika surar da faɗinsa, falillahi alhamdu, yabo gaba ɗaya na Allah ne. Alwasfu bil jamil, siffantuwa da abu mai kyau, ala tikhadhi, ala infadhi wa'idihi, akan zartar da narkon azabarsa, fil mukazzibina, ga wanda suke masu karyatawa, wa tariki shari'atihi, kuma masu barin shari'arsa, allati kallafa biha ibadahu, wace ya dora wa bayinsa ita, wa wafa'i wa'dihi, da kuma cika alkawarinsa, fi almu'minina almuti'ina, cikin muminai masu bin Allah, su za a ba su aljanna, waɗancan kuma za a ba su wuta. Allah kiyaye mu. Rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, ubangijin talikai. Saboda haka maimaita rabbi, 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 rabbi takid. Idan na ce maka rabbi samawati wal ardi rabbil alamin, ai yayi. Sai ya ce min ai khaliqi ma zukira, mahaliccin abin da aka ambata ɗin nan. Wal alam bi fatahi lami ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam. Wa jumi'a li ikhtilafi anwa'ihi wa rabbi badalun, an sa ya zama rabbil alamin saboda alam din wato mulhaqun ne bi jam'i muzakkar salim. Alam, amiluna, illiyuna, arduna, uluwa amiluna, illiyuna wa arduna shadda wasununa, wato dukkan su ana musu marfu'i bil wawi ko mansubi da majruri bil ya'i. Saboda haka ya ce an masa wannan jam'i ne na mutane masu hankali. Saboda me? Saboda nau'in Daban-daban daban-daban ne alam ɗin, sai aka rinjayar da masu hankali. Amin. Walahul kibriya'u, girma nasa ne. Kibru, kuna ji, mayafin Allah ne, wanda duk ya ɗauka ya ce zai yafa, to ya yi garaje, ya ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa. Kamar kai ne zaka ce zaka naɗa raunin sarki, za ka iya? Nasa fa da yake ake naɗa masa, an ajiye, ka je ka ɗauka ka sa, ka fito ran Juma'a daga sahun gaba. Kaga ba za ka iya wannan ba. Yawa, to sandan majalisa fa ka ɗauke, za a barka? Wani abu da ake bautawa, ko da bautarsa ake ba, amma dai an kakaba shi kaman Allah ya sauke. Ya ce yana da kibriya'u, kibru ya isa, amma ya aka sa kibriya'u ga alif ga hamza ƙari? Ina fata an gane. In aka ce lahul kibru ya isa, to ya'u na me? Da ya'un da alifun da hamza duk ƙari ne. Saboda ka ce lahul kibriya'u ya fi girma fiye da ka ce lahul kibru. Saboda me? Saboda ziyadatul mabna dalala ala ziyadatul ma'ana. Idan harufa sun ƙaru sun yi yawa, to ma'anar ma ta yi yawa. Saboda haka kibriya'u ya fi kibru. Na ba na? A babu jam'i ai. Akwai mai jam'i da Allah? Babu, ba jam'i ba ne. Kibru ne, ƙari ne kawai. Fi samawati wal ard, a cikin samai da ƙasa, ai halu ka'inatan fihima. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, Allah shine mai hikima, alladhi yad'u al-ashya'a fi mawadi'iha, mai sanya abubuwa a wurin zaman su, wala yad'u shay'an illa kadhalika, baya sanya komai sai a wurin sa. Kama ahkama amrahu, kamar yadda yake kyautata al'amarinsa ko umarninsa, wa nahayi da haninsa, wa jami'a shar'ihi, haka yake kyautata dukkan shari'arsa. Wa ahkama nuzama hadha alquran, haka kuma ya kyautata tsarin wannan Qur'ani, jumalan wa ayatin wa fawasila. Haka ya sanya wannan Qur'ani tun daga jumla ta dace da ta gabanta, ta dace da ta bayanta, ba kamar rubutun Adam ba. Ayat, kowace aya ta dace da ta gaba, ta dace da ta baya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim ya dace da alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin ya dace da arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshe. Tun daga farkon Qur'ani kowace aya a nan ya kamata ta zauna. In ba a zaunar da ita a nan ba, bai yi ba. Ina fata an gane. Wa fawasila, haka fawasil. Me fawasil? Inda magana za ta ƙare. Ko an ɗauko wata ƙissa an manna da wata, sai ka ga akwai ma'ana, akwai dalili da ya sa hakan ya zama shi ya fi. Ina fata an gane. Saboda haka za ga kisar Annabi Adamu tun da aka fara a Bakara, aka yi da yawa, aka yi da yawa, in an zo sai a tafi, sai a ƙara yi, sai a gutsuro. Haka annabawan nan ba a gama kowane annabi kissarsa a wuri guda ba, saboda a riƙa tuna maka. In aka yi kisar Annabi Adamu kawai a Bakara aka gama, in ka bar Bakara ba za ka ƙara ji ba kenan. To bari a tuna maka asalinka kai ɗan adam. Idan kiran annabawa ne, bari a ta gaya maka yadda suka yi kira, yadda kafirai suka kore su ko suka kashe wasu. Jama'a, muna ganewa ko ba ma ganewa? Wa gayatin, haka makasudi. Duk sura ko aya ko fakara za ka ga tana ba da manufar dalilin zuwanta. Ba da an harrara ma'anihi wa tanzilahu, ko bayan ya yi edit, tahriri ne editing, ya gyaggyara, ya daidaita. Allah bai bar Ƙur'ani wani ya zo ya samu gun cewa ina ma da an yi kaza, babu wannan. Wannan sai rubutun ɗan adam.
In kai rubutu yau, gobe ka sake duba ka gani, sai ka yi gyara. To bari aka shekara, zamani ya sake canjawa. To ina da shekara 10, ina da makomar al'umma? Dan adam ba zai iya ba, sai dai a lallaba kawai a tafi haka. Amma hakika ta tabbas sai mai mutane. Mai mutane shine mahalicinsu, shi ya san makomarsu, shi ya san maganinsu, shi ya san abin da ya dace da su, shine Allah. Obasanjo ya ce kurakurai a Nigerian 99 Nigerian Constitution 300. Na ce wane haka? Abin da ka iya ganowa kenan. Da wasu masana za su taru su ce ai sai a wargaza ma kawai bai yi ba, a sake sabo, ai da an taba yi. Ina fata ana ganewa jama'a. To Allah ya fidda mu lafiya. Fasara mu'jizan, Qur'ani ya zama mu'jiza ce. Me mu'jiza? A kawo abin da ba za ka iya ba. Annabi in ya kawo abin da ba za a iya ba, mu'jiza sunansa. Akwai karama, bawan Allah mai kawo abu ya ba da mamaki, ya saba da abin da aka saba, sunansa karama. Ina fata ana ganewa. Ta gaskiyar, ba ta ƙaryar sufaye ba. Wani mutum ya kira shehu a Maliya, shi iya daga nan, sai shehu ya taimake shi, sai aka ga shehu yana matsa riga a nan. Ba ruwa kusa da yana matsa riga, yana matsa riga. Ce shehu me ya faru? Ce ai wannan ya kira mu can a Maliya, to shine da muka tallafa masa rigar mu ta jike. Kai wannan shehin na Allah ne kuwa? Sun yi. Wanne shehu ne? Wanne shehu ne? Shehu Usman bai taɓa zuwa haji, bai taɓa zuwa haji ba, bai taɓa zuwa haji ba. Kaga haka ne tarihinsa, bai taɓa. Aikin da ya yi ta yi shi ya hana shi zuwa haji har ya bar duniya. Fi nuzumihi wa ma'anahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Za a iya to.
Akwai wasu abubuwa.
Yau na ce zan ba da littafi? Na ce eh zan yi tambayoyi. To yanzu wanne za a yi? A yi wannan tambayoyin? Na zo da su, ga su. Da na zo da na ɗauka zan ba da su. Kuma ba ku shirya ba ku masu tambayar. Masu amsar ba ku shirya ba ko sai rana ta yau. Ko? To a ƙarasa inda muka ƙarasa daga farkon sura zuwa ƙarshe, zan yi tambayoyi guda uku, zan ba da littafai uku.
Ina tambaya cikin wannan darasin da aka yi.
Jama'a ya yi ko bai yi ba?
Akarmakallahu, akwai wasu abubuwa masu ma'ana biyu kana mana bayanin su kuma da yadda za mu gane. Misali kamar sa'a fi sa'a ila da alahu da a alaihi. Waɗannan duk kayi mana yadda muka gane su. Ko kuma mun samu inda kunna na san su. Ka ce mana kofi. Akwai kuma na san su mai ma'anar shafewa. To ya za mu gane su kuma wannan wani ɗan luga za a bari mana ba da
Malam ya ce akwai nasaka ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Anan ma'anansa shafewa ne. Za mu ce nasaka shamsu dhilla, rana ta shafe inuwa. Ba yadda za ka gane bambanci tsakaninsu sai jimlar. Saboda haka in ka duba a sauran littafan da suke magana akan ma'anar istansaka, saka sun ce yana da ma'anar nasaka ya shafe, yana da ma'anar nasaka ya tabbatar, kamar yadda muka gani a nan.
Saboda haka kalmomi da yawa suna da ma'anoni da yawa, sai dai jimlar ce za ta nuna maka wanne ake nufi. Kaga nan sansikhu ba za ka ce muna shafewa ba, kai ma daga ji.
Inda an ce ma kuntum ta'maluna.
Aha, ba za a shafe ba. Yawa, jimla za ta nuna maka wannan.
صلى على النبي الكريم.
To, alhamdulillah.
اللهم صل على